Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin waye? Misalin ƙarfe 11 ta shirya tsaf cikin doguwar riga a baya, ta yane kanta da mayafin ta fito. A falo ta samu amma ta rusuna ta gaishe ta kafin ta ce tana son zuwa gidan marayu wajen Anti Larai. Amma ta yi murmushi ta ce, "Ya yi kyau Dija. Ashiru na waje ya kai ki, sanda kike son dawowa sai ki mun waya je a ɗauko ki. Ki gaishe da Larai ɗin." Cike da ladabi Dija ta miƙe ta nufi waje. Zulai da ke laɓe tana kallon komai a idonta ya faru ta kwafa ta ce, "Shegiya, kamar ta shanye kowa a gidan, jin kanta take kamar ba mai aiki ba. Allah ka shigo da Anti Laila gidan nan ta ci ubanki." Tun daga gate ɗin gidan marayu ake wa Dija oyoyo. Anti Larai ba ta nan, sun tafi wani taro na gidajen marayu a cikin Abuja. Kai tsaye class ɗin 'yan ajinta ta wuce, ta shiga raba musu alawa. Nan da nan gidan ya ɗauka gabaki ɗaya, "Anti Dija ta zo, Anti Dija ta zo." Yusra tana dawowa daga makaranta ta tarar da Dija. Haba, nan fa aka bige da hirar club. "Wake yaushe zaki koma zuwa club ne?" Yusra ta tambaya sanda ta kafe Dija da ido, don ba ƙaramin kyau ta ƙara ba. Kana ganin ta kasan hutu ya kama jikinta. Dija ta ɗan yi murmushi don yanzu duk wasu abubuwa na tashanci da take yara ta daina, kafin ta ce, "Tab, ai kan babu rana, don gaskiya iyayen yaran da nake raino suka sani zai iya shafa aikina." Yusra ce ta taɓe baki ta ce, "Lalle kam, ko da yake ba laifinki ba ne, irin wannan wuta da kike yi, kin ga yadda fatar ki ta koma kamar ba aiki kike ba. Ke ni ma na sami irin wannan aikin wallahi zan yi." Dija ta kai mai Yusra dukan wasa a cinye ta ce, "Yusra, ke dai ba za ki taɓa canjawa ba." Yusra ta ce, "To a to ai gaskiya ne, ki dubi kanki tun daga kayan jikinki, ai na san ba kya shan wahala. Ke wai ina labarin Safwan?" Dija ta tambaya. "Ki ce ɗan iska," cewar Yusra. Nan suka bige da hirar Safwan sai da suka tsayar da ranar leƙa club kafin Dija ta wuce wajen Anti Larai domin ta dawo lokacin. Sosai Anti Larai ta ji daɗin ganin ta, ta tambaye ta babu wata matsala. Dija ta ce babu komai. Sai da Anti Larai ta ƙara mata da 'yan nasihohi da shawarwarin zama da mutane kafin Dija ta miƙe don tafiya, lokacin an sako daga Juma'a. Har waje Yusra ta raka ta kafin ta soma takawa don neman abin hawa. Don tana jin nauyin kiran amma ta ce a zuwa ɗauke ta. Tafe suke cikin motar Irfan suna dawowa daga masallaci. "Wallahi guy, ka san nan babu haɗaɗɗun 'yan mata. Jiya na zaga club sun fi kala nawa, amma duk ban ga wata babe da zan ce ta yi min ba. Haba, ai haɗaɗɗun baby sai Los Angeles," cewar Aijo da ke zaune gefen Irfan. Taɓa baki Irfan ne kafin ya ce, "Kai dai ba za ka taɓa canjawa ba Aijo. Kai dai maganar ka mata mata kawai, baka da aikin yi wallahi, dan Allah ka canja wata hirar. Ni ba na son wannan." Dariya ya ce, "Ba za ka gane ba ne kawai. Ina missing ɗin ƙasan nan wallahi." Muryarsa ce ta sarƙe sanda ya hango bayan Dija da ke tafiya a gefen titi. Taɓa Irfan ne yana cewa, "Kai, kalli wata zazzafar yarinya, don Allah ka yi fakin a gefe please. Kai dai ka yi matuƙar sanin ko ni waye, bana ɗaukan mace akan titi, saboda haka ka rabu da ni." Riƙe sitiyarin Aije yana faɗin, "Haba da Allah, kar kai min haka mana, ka tsaya, bana son wulakanci." Dole Irfan ya fakin gefen titi ba don ya so ba. Aije ya ce ya yi reverse koma baya. A kubule Irfan ke kallon sa kafin ya ce, "Wai me yasa kake so ka maida ni kamar wani banza?" Tsaki yayi a hankali kafin ya buɗe motar ya fice, ya zagayo mazaunin Ahijjo ya ce, "Oya, kai ka je kai driving ɗin." Babu musu Ahijjo ya koma mazaunin direba, nan da nan ya shiga ya reverse da motar. Dija kam ta ji ana tawar amma ko juyawa ba ta yi ba. Irfan ya taɓe baki gami da tura hularsa gaban goshi ya ɗan kishingiɗa a jikin seat ɗin. Daidai gefen Dija Ahijjo ya fakin. "'Yan mata barka da," ya faɗa yana fito da kansa waje. Juyawar da Dija za ta yi a kubule don ta yi niyyar mai wanke mai motar da mari. Idonta ya gane mata Irfan. Aija sai zuba yake. Ina idon Dija yana kan Irfan, ko kiftawa ba ta yi.
Nan fa Ahijja ya gane hankalinta gabaki ɗaya yana ga Irfan. Jin shiru ya sa Irfan matsar da hularsa yana mai jan tsaki. Ɗago kan da zai yi suka yi ido huɗu da Dija wacce ta kafe shi da idanuwa. Kallon juna suka shiga yi dukkanin su biyun. Ahijja kam sai suka zame mishi TV. Ina kika fito daga tsakar ranar nan? Irfan ya tambaya Dija lokacin da yake ɗauke idonsa daga kan dubanta. Gajeren tsaki ta yaranta, shi kuma wannan sai ka ce wani ubana. Jibi yanda yake wani tambaya ta. Wannan ko ya girme min ai bai fiye bani shekara 5 ba. Ba tambayar ki nake yi ba, kin tsaya kina wani zare min ido. Cewa ta daga gidan marayu nake. Gidan marayu, ya maimaita hankali kafin ya ce, oya shige mu tafi. Babu musu ta buɗe baya ta zauna. Ahijja kan gabaki ɗaya sai abin ya mishi wani iri, shi dai bai san Dija a gidan su Irfan ba. Zuciyarsa ce ta shiga tambayar sa, to wace ce ita? Da haka har suka isa ƙofar gidan su Irfan, a suka ajiye Dija kafin suka nufi gidan su Ahijjo. Kai ga ita ma wannan ɗin ƙanwarka ce? Shiru ya kamar ba zai amsa masa ba, sai kuma ya ce, ita ce yarinyar da nake faɗa maka. Take so ta zame mini mummunan mafarki na. Ahijja dariya ya ce, ka ce ita ce bebin taka. Kaga ba na son wulakanci. Ba wannan ne a zuciyata ba. Wani murmushin Ahijja yana nazarin Irfan kafin ya ce, wannan yarinyar fa ta sace zuciyarka, na gani a cikin idanuwanka. Shiru Irfan ya bai ce komai ba. Me yasa mutane suke cewa son Dija yake? Kai ko dai da gaske son ta yake? To wai dama haka son yake? Idan kuwa haka ne, ya kamata ya san waye a zuciyar Dija kafin ya dasa soyayyarta da ke shirin masa shigar bazata cikin zuciyarsa. Cire hular kansa ya jefa a baya. Kafin nan Ahijja ya isa farfajiyar gidansu. Fakin ya ce, mu je mana. Girgiza kai Irfan ya ce, ka je kawai, ni zan wuce, sai mun yi waya. Ya ce, to shikenan, babu damuwa, gobe dai mom za su iso Najeriya insha Allah. Ok, Allah ya kasu lafiya. Irfan ya ce kafin suka yi sallama ya wuce gida. Ɗakinsa ya wuce ya faɗa kan gado da tunanin Dija a zuciyarsa. Nadiya ce kwanciya a ɗakinta tana tunanin abin da ya dame ta. Ita kam Allah ya sa Irfan son Dija yake. Idan hakan ta tabbata, babu yanda za a yi Daɗi ya ce yana son Dija. Da daɗinta ya yi aure, ai gwara ya Irfan ya aure ta. Ita fa ta tsani kishiya a rayuwarta, ko da yanzu da babu mominta ba ta fatan Daɗi ya sake aure. Ita kam tana jin kishin Daɗi ya ce zai yi aure. Zuciyarta ta shiga tambayarta, yanzu idan kuma mijin da zaki aura zai miki kishiya fa? Miƙewa ta tana girgiza kai, haba haba ne ba, Allah ya tsare ni. Ai ko za a yi gawa uku a gidan, ko ni ko shi ko ita kishiyar. Limshe ido ta sanda ta tuna fuskar Sadiq, ta saurin budewa. Tana son ƙaryata zuciyarta amma ina, kai wannan shine ɗan hakin da ka raina shi ke tsole maka ido. Sadiq da ta raina mishi gashi ta kasa yakice shi a zuciyarta. Ƙarfe 8:30, Injiniya Nazib Mumtaz ne zaune gaban mahaifiyarsa. Cikin nutsuwa yake faɗa mata, amma kan magana aure na Jalila ne. Ina ga lokaci yayi da za a tsayar da rana. Na sani ba lalle ya yi wa yaran nan daɗi ba. Duk da ba wai son auren nake ba. Gwara na yi sabida ta kai ‘ya'yana na ciki na sun fara tuhumata akan abin da nake da dama a kai. Idan na zauna babu auren nan gaba, abin sai ya fi haka. Sannan Baba Alhaji har yanzu babu lafiya, gwara na cika mishi burin shi. Na auri tilan ‘yarsa. Amma na murmushi ta ce, alhamdulillah, na ji daɗin wannan zance naka Nazib. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yanzu zan kira Hajiya Karima mu soma shirye-shirye. Injiniya amsa da amin kafin ya miƙe jiki a sanye ya nufi ɓangaren shi. Zaune yake a ofis ɗinsa, baya aikin komai banda juyi da yake. Sai tunani yake, ba komai yake tuna ba sai fuskar Dija, musamman da yanzu daɗinsa zai yi aure. Hakan ya tabbatar masa Daɗi ba son Dija yake ba. Miƙewa ya ƙarasa jikin ɗan ƙaramin firij ɗin da ke cikin ofis ɗin. Ya ɗauki ruwa ya zauna can kan wasu kujeru ya soma sha yana lumshe ido. Bai taɓa tsintar kansa a yanayi irin na yau ba tun tasowarsa. Sadiq ne ya shigo riƙe da takardu a hannun shi. Ko da ganin Irfan a cikin yanayin da yake, sai ya tsaya yana kallon sa. Jin an tsaya kan shi ne ya ɗago ya ce, aboki ka iso?
Ya faɗa sanda yake miƙo wa Sadiq hannu suka gaisa. Murmushi Sadiq ya kafin ya ce, "Ai na ganka a cikin yanayi ne shine na tsaya." Murmushi Irfan ya ce, "Ka san wani abu, Sadiq? Ban san ta zan ce mata ina son ta ba. Ni fa gani nake kamar sai ta raina ne. Ka san ni kuma ba na son raini, sannan ban taɓa yin soyayya ba." Sadiq ya murmushi kafin ya ce, "Kar ka damu. Komai zai zamo normal insha Allahu. Tashi mu je, Daddy na neman mu, akwai invitation card na maganar ɗaurin auren sa da za mu kai wa jama'arsa." Miƙewa Irfan ne yana murmushi suka nufi ofis ɗinsa. Wani irin ihu Nadiya ta yi cikin zuciyarta sanda ta shiga ɗakin injiniya tana gyara masa. Cek ta gani na naira miliyan 4. Kuma na siyan kayan lefe ne. Nadiya ta maimaita kalaman, ya fi abin da ya fi a ƙirga. Yanzu da gaske ne Daddy aure zai yi, shikenan za a raba su da daddyn su? Haka kurin ta jikin ta yi bala'in sanyi. A sanye ta gama gyaran ɗakin ta fice zuwa nata ɗakin. Tunda aka so magana bikin injiniya, Nadiya take fushi da mahaifin nata, gaisuwa kawai ke haɗa su. Ita kam ta tsani matar da Daddy zai aura. A ɓangaren Dija ma ji ta kwata-kwata ba ta son auren. Ta rasa me hakan yake nufi, shi kansa injiniya ko haɗuwa da Dija baya so su yi. Sannan rana haka kurin ya saka ta a gaba yana ba ta haƙuri. Gabaki ɗaya ta rasa me hakan yake nufi. Hakan kuma ya sa ta yin sanyi sosai. Ko Irfan ba ta so su haɗu da shi, ji take ina ma injiniya ce ya fasa wannan auren. Da ta fi kowa farin ciki. Gani take kamar idan su Nilam suka samu sabuwar momi za su ƙyale ta, ita kuma yaran sun shiga ranta. Gabaki ɗaya iyalan gidan injiniya ba son wannan auren suke yi ba in ka cire amma. Hatta su Hajja ma'aikatan ba sa so, sai Zile wacce take kulla komai a gidan. Dan da taimakon Zulai, Lela da Hajiya Karima suka samu hakan su ya cimma ruwa. Shi kuwa gogon wato Irfan bai dame shi ba. Daddy ya yi aure ko kar ya yi, shi ba ruwansa. Shi dai kawai ya san zuciyar Dija yake so, shine babban burinsa. Ranar Asabar 12 ga watan Satumba aka ɗaura auren injiniya Nazif tare da amaryarsa Hajiya Laila Ma'aruf. Aure ne da ya samu halartar manyan mutane kama daga ƙasashen ƙetare zuwa na cikin gida. Amarya Laila kuwa ta sha huɗubar tsiya wajen mahaifiyarta Karima. Kina ji ko? Sakin jiki zaki ki ja kowa a jikinki a gidan. ‘Ya'yansa ki san ‘ya'yansa, mahaifiyarsa, ki san yadda zaki saye musu zuciya da kissa da kisisina da makirci da 'yan dabaru irin namu na mata. Kin san Nazif babu abin da yake so kamar farin cikin 'ya'yansa da mahaifiyarsa. To ki kula da wannan, kina ji na ko? Hajiya ta faɗa tana mai jan kunnen Laila. Laila ta murmusa ta ce, "Hajiya, kar ki ji komai, ai na riga na shirya zaman gidan injiniya. Babu saki balle yaji." "Yauwa 'yar gari," Hajiya ta ce tana mai riƙe hannun Laila. "Ina wannan kullun maganin da na baki?" Laila ta ciro shi cikin lafayata ta ce, "Kin gan shi na, Hajiya." Hajiya Karima ta shewa ta ce, "Ashe 'yar tawa 'yar gari ce. To kina ji na? Wannan kullun ki tabbata kin yi hayaki da shi, kin turare ilahirin jikinki da shi a cikin ɗakin Nazif. To fa shi da kallon wata mace har abada." Laila ta sa shewa suka tafa ita da mahaifiyar tata. Duk wannan abin da suke yi a idon Alhaji Ma'aruf ake yi. Hawaye ne kawai ke fita a idonsa saboda zafin da zuciyarsa ke mishi. La kin ga makirin nan, wai kuka yake. Hajiya Karima ta ce. Tsaki Laila ce kafin ta ce, "Bakin ciki yake min dan ba shi ya haife ni ba. Ke ce ma mai biye mishi, Hajiya, ki daina bashi magani, ki karasa banza kawai a huta." Hajiya ta taɓe baki ta ce, "Ƙyale maye, babu abin da zai iya sai hawaye." Wata shewar suka kuma sakawa kafin Hajiya ta ce, "Mu je yanzu za su taho su tafi da ke." A falo suka tarar da Aziza, shigowar ta kenan tana faɗin, "Momi, masu ɗaukan amarya sun zo." Take wata ƙawar Hajiya Karima, Hajiya Delu, ta shigo tana guda. Har gidan injiniya Aziza ta raka mominta, burinta bai wuce ta zama ƙawa ta sosai da sosai da Nadiya ba, ko za ta samu gurbi a zuciyar Irfan. To masu sauraro, a.
A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.